Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
Akwai masu kiran cewa a fasa Najeriya da yawa, musamman mutanen kudu, musamman kiristocin Najeriya. Ga saƙo, wallahi idan Najeriya ta fashe, babu wata ƙasar duniya da za ta ɗauki baƙuncin mutum miliyan 200. Na rantse da Allah. Kuma duk wanda ke tunanin idan an fasa Najeriya ya tsira, wallahi tallahi ya je ya kanka sai makansa kiyama da bai tsira ba. Ita fashewar ƙasa fa ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ka rasa gidanka, baka ta gida. Ka rasa motarka, baka ta mota. Ka rasa mashin, baka ta mashin. Ka rasa wajen aiki, ba ta wajen aiki kake ba. Baka neman iyayenka wallahi, ko ya'ya daidai kamar tashin kiyama. Kowa ta kansa zai yi. To Nijar za ka faɗa yunwa ta ida kashe ka, ko Togo za ka faɗa 'yan bindiga su ida kashe ka, ko ina za ka tafi. Ƙasar Turai gaba ɗaya amma 'yan Najeriya fenti ja, ba ɗan Najeriya ɗaya da ƙasar Turai za ka ɗauka. Duk waɗanda ke ingiza mutane cewa a fasa ƙasar nan, musamman Turawa, ku 'yan Najeriya wallahi billahi kada mu biyo Turawa. Bature na son ƙasarsa, Bature bai taɓa cewa a fasa ƙasar shi ba, babu. Amma ana yi mutanenmu ingiza mai kan turuwa, kuma abin ya har ya fara shigowa cikin mutanen arewa musulmi cewa a fasa ƙasa, kowa ya ta kansa. In an fasa ƙasa, hatta addini da kake takama da shi wallahi sai ya gagare ka. Dan ba a yin addini a cikin tashin hankali. Addini yana cin gaba ne, yana ci gaba ne a lokacin da ake zaman lumana da kwanciyar hankali. Sallah sai ta gagare ka. Kuma yanzu a cikin ɗakin nan ma a ce mutum yaya ake yin sallar fargaba, kila in ba Malam Sani Isa a nan ciki ba, ko ni ban iya kawo muku sharuɗa, ban iya kawo muku ladubban ya ake yin sallah lokacin da ake yaƙi, ya ake yin sallah lokacin da ake cikin tsoro, sai dai ma ya ƙara mana ilimi. To kuma sallar nan fa ita ce kawai kake takama da ita, ta gagare ka saboda an fasa ƙasa. Kuma me ka tanada da kai ce a fasa ƙasar nan? Ba abin da ka tanada. Saboda ka wallahi bi makan mu kiyama lalle ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya, babu ita. In kuma akwai wanda ke da wata ƙasa wuce Najeriya, me ko a yaƙe yaƙe ka kwashe kayanka da kai da iyalanka ka zo mu ƙasar mu koma ƙasar mu. Amma mu muna son ƙasar mu wallahi, kuma muna alfahari da ƙasar mu. Abin da ke damun mu, miyagun shugabanni da miyagun mabiya. Eh, akwai miyagun shugabanni, akwai kuma miyagun mabiya. Miyagun shugabanni su ne wannan ruwan zafin da aka ɗora a cikin tukunya ya tafasa. Miyagun mabiya su ne da gishiri, da daudawa, da magi, da albasa, da tarugu, da tumatir. Su ne miyagun mabiya. Miyagun shugabanni su kuma wannan ruwan zafin da aka ɗora akan tukunya. Ai duk suna ciki. Eh, kila ka samu mugun malamin shine magin, ko kuma shine tumatirin, ko kuma shine albasa, ko kuma shine tarugun. Ai ɓannar da malami yake a cikin mutane, shi ɗan kaɗai ke finsa. Eh, in aka samu mugun malami a cikin mutane, ko mugun malamin addinin Kirista ko na musulmi, abokin taɓargasarsa sai dai shaiɗan. Saboda me? An riga an yarda da shi, an amince masa, murya tana tasiri, kuma ana ganin ba zai zalunci ba. Muna fatan Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Allah ya kawo mana mafaka.
Amin.
Allah ya kuɓutar da mu.
Youngest millionaire.
Allah ya cece mu. Kuma Allah ya sa mu kalli madubi, mu kalli kawunanmu, mu gane cewa shi mu ne In mu ne kuma haka muke son ganin kawunanmu? In ba ma so, sai mu tambaya wani mataki wanda shine taken wannan zaman na yau. Wace rawa za ka taka? Wace rawa za ki taka? Wace rawa za ku taka wajen ceton Najeriya, wajen kuɓutar da Najeriya da 'yan Najeriya daga halin tashin hankali, talauci, yunwa, fatara, ƙasƙanci, fargaba da rashin tabbas? Tambaya ce wadda duk kun san ansa, ka san ansa, kin san ansa, kun san ansa, ni ma na san ansa. Ba na buƙatar in ji ansa daga wurinku, ku ba kanku ansa. Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Dr. Mahadi Shehu kenan, a sake tafa mashi da Allah.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana. Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana.
Bari in ba ku wasu misalai, na taɓa ba da misalai kila a wurin nan ne. Akwai wani musulmi babba ne a banki, ya yi jagorancin wani banki, musulmi ne. Tsakanin shi da shi da matar shi da yarinyar gidansa da ƙaninsa suka saci biliyan 3. Ina muku magana kamar shekara 20 da suka wuce. Ya saci biliyan 3. Yarinyar gidansa house girl aka ba ta loan na miliyan 300 za ta buɗe salon. Shekara 20 da ya wuce. Loan miliyan 300 za ta buɗe salon. Aka ba ƙanin shi miliyan 700 zai buɗe restaurant. Haka dai tsakanin shi da shi da matar shi da house girl ɗin shi da ya ƙaninsa suka ɗauki kuɗin banki biliyan 3. Aka kama shi aka kai shi kotu. Sau ɗaya je kotu. Bayan shiga kotu farko, kafin shiga ta biyu, wasu manya-manyan sarakan arewa da wasu fitattun malamin addinin musulunci guda biyu suka je suka samu shugaban ƙasa, suka nemi alfarma. Da aka zo shiga kotu ta biyu, sai aka ce ga takarda an kawo cewa ba a da buƙatar ci gaba da wannan ƙara. Ba a mai da biliyan 3 nan ba har yau. Ba a ɗaure shi ba. Abin mamaki ma bayan shekara 2, sai ga, bayan shekara 3, sai ga sunan shi wane, wane, wane OON cikin waɗanda aka ba lambar yabo na ƙasa. Bayan shekara 16 da wannan abun, bayan shekara 16 da wannan abun, sai wani gwamnan kudu maso kudu, shi kuma ya saci biliyan 30. Tunda shi ya ga wannan an ba shi OON, kila wannan yana neman GCON ne. Sai ya saci biliyan 30. Shi ma dai abin da ya biyo baya, aka kai shi kotu. Shi ma bayan shiga ta farko, shi ina da bidiyo ɗin, sai ga wasu manya-manya, har da sakatare janar na wata ƙungiyar addinin musulunci, a addinin Kirista, da wasu manya-manyan kiristoci guda biyu, da manya-manyan masarautunsu guda biyu, sarakansu guda biyu, suka je suka samu Obasanjo a Villa. Obasanjo ya sa aka su NTA. Sai Obasanjo, ranka ya daɗe, mun zo ne game da ɗanmu da aka su ya saci kuɗi biliyan 30. Mun zo mu tambaya cewa kuɗin nan da ya sata, shin kuɗin gwamnatin tarayya ne ko kuɗin jihar mu ne? Obasanjo ce kuɗin jihar ku ne. Suka ce to in dai kuɗin jihar mu ne, ɗanmu ne, mun yafe masa. A Najeriya ne kaɗai za ka je a baka lema ta addini ka shiga ciki, ka yi cuta, ka yi zamba, ka yi ƙarya, ka yi ha'inci, kuma wannan lema addini ta baka inuwa. Matuƙar aka ci gaba da ba mutane lema ta addini, suna shiga ƙarƙashin leman nan, suna sata, suna yaudara, suna cuta, suna ƙarya, Ana ɗaure masu gindi suna zama manya-manyan mutane, ana ba su lambobin yabo. Zanna ba ta ƙare ba. An sai da biri, an sai dila. Yau dai ga an farka. Akasarin malamai da suka kai mutane suka baro, kuma ina maganar malaman addinin Kirista na Musulmi, akasarinsu sun yi shiru. Kaɗan ne daga cikin malamai ke fitowa suna da dama, suna ba da haƙuri kuma suna faɗin gaskiya. Amma akasarinsu sun yi shiru. An samu dukiya an gina manya-manyan gidaje. An samu dukiya an sayi manya-manyan motoci. An samu dukiya an yi aure. An samu dukiya an kai 'ya'ya waje suna karatu. An zama manyan mutane. Ana da dama a je a ga gwamnati, a ga gwamnati, a ga wane can, a ga wane can. Duka a ƙarƙashin hawa doron addini ko na Kirista ko na Musulmi. Daɗin gobe wallahi tana saurin zuwa. Duk wani malami na addini ko na Kirista ko na Musulmi wanda ya hau doron addini, ya hau doron addininsa, ya hau doron magoya bayansa, ya azurta, ya ɗaukaka, kuma ya banzatar da mutane, kuma ya kasa gaya ma hukuma gaskiya, ya saurara. Insha Allah, Allah zai mai tsawon kwana, sai ya yi tsawon rai, sai ya ga duk abin nan da ya mallaka sai ya ƙare. Ɗaukakan nan sai an farka da kan titi in yi ba mai ce mashi akara makalla ko ba mai ce mashi ya Grace. Wallahi sai an farka abincin da zai ci sai ya gagare sa. Sai an farka addinin da yake takama da shi yana cikin addinin sa sai addinin ya gagare shi. Wannan ita ce sunnar Allah. Amma iya cin amana an ma mutane cin amana. Iya cin zarafi an ci zarafin mutane. Kuma iya firgici an sa mutane a cikin firgici. Amma su ma idan daudawa na da wari shi ya sa ɓera yake sata. Inda mun yi abin da ya dace, inda mun yi zaɓe na shugabanni bisa ga cancanta, ba bisa ga kwaɗayi ba, ƙasar nan ce kaɗai za ka je a kan ₦1000 ka kashe wani saboda siyasa. A kan ₦1000 ka sai da ƙuri'arka. A kan ₦1000 ka ci zarafin mai mutunci wanda ya fito yana neman matsayi a madadin mara mutunci. A ƙasar nan ne shinkafa take tasiri, kwanon shinkafa, mudun shinkafa yake tasiri a zaɓe. A ƙasar nan ce madara take tasiri a wajen zaɓe. A ƙasar nan ne ba abin da ba ka iya badawa ka sayi zaɓe, ka sayi ƙuri'a. Kai talakan Najeriya, in dai kana so ka fita daga cikin wannan ƙangi na bala'i da ka shiga ciki, to wallahi sai ka yi abubuwa kamar haka. Na ɗaya, ka mallaki katin zaɓe. Duk hayaniyar da za ka yi, duk zagin da za ka yi, duk Allah ya san da za ka yi, ba ta da tasiri matuƙar ba ka da katin zaɓe. Ba mallaka katin zaɓe kaɗai ba, ka yi amfani da katin zaɓenka a cikin natsuwa, kada ka bari wata kyauta ko ta kuɗi ko wani abu ya sa ka ɗauki ƙuri'arka ka zuba ta inda bata dace ba. Don fa idan fa kai talaka ba ka yi zaɓe ba, in ka ƙi yin katin zaɓe ma na farko, kuma aka zo aka yi zaɓe, ba ka yi zaɓe ba, Allah ya isan ka, in ta cika sama da ƙasa ba za ta yi tasiri ba, in ka yi kanka za ta dawo. Ka je ka yi zaɓe, ka yi Allah ya isa, sai Allah ya isa maka. Kuma in ka je zaɓe, in ka zaɓi mutumin banza, kai Allah ya isa, kai za ta dawo ma. Ko kana da katin zaɓe, in ka je zaɓe, sai ka zaɓi mutumin kirki ko da ba ka ƙaunarsa, ko da ba ka son sa, ko da ba ka yin sa, ko da maƙiyinka ne murara. In dai shi ne wanda ya fi kowa cancanta, ka kawar da wa'annan abubuwan tsakaninka da shi, ka yi mai zaɓe. Idan ka sake son zuciya ya sa ka je ka zaɓi gurɓatacce ga mutumin kirki, in kai Allah ya isa, kanka za ta dawo. Kai talaka, ba ka mallaki katin zaɓe kuma ka zaɓe ba, a'a. Bayan ka mallaki katin zaɓe kuma ka zaɓi mutumin kirki, to kai ma sai ka daina cuta, talaka. Sai ka daina ƙarya, sai ka daina ha'inci, sai ka daina yaudara, sai ka daina sama da faɗi. Dan da wanda ya sha Katin na giya, da wanda ya sha kwalba ta giya, da wanda ya sha kofi na giya, da wanda ya sa hannun shi ya lasa giya, dukkan su haramun suka yi. Shi talakan Najeriya gani yake kawai babban mutum shine ɓarawo. Eh, babban mutum a idan talakan Najeriya shine ɓarawo. Shi shine ake zalunta, shine mutumin kirki. Bayan shine zai ɗauki dankali babba ya sa a sama, ya sa gurɓatacce a ƙasa. Bayan shi ne zai ɗauki tumatiri mai kyau a sama, ya sa ruɓaɓɓe a ƙasa. Bayan shi ne za ka ba kuɗi ya je ya sha maka mai na naira 10,000, ya sha na 5,000. Bayan shi ne za ka aika cefane ya ha'ince ka. Babu abin da ta kalba shi ya raina laifinsa ne. Shi kuwa laifi da babba da ƙarami duk sunan shi laifi a wajen Allah. Bai yiwa kana ƙaramin laifi ka ce baka gyara ba, wasu kake mai babban laifi ya gyara. Wallahi matuƙar musulman Najeriya da kiristocin Najeriya ba mu yi kanmu karatun ta natsu ba, ba mu haɗa kawunan mu ba wajen yaƙar miyagun shugabanni, gurɓatattun shugabanni, haka za a yi ta raba kawunan mu, haka za a yi ta farraƙa mu, haka za a yi ta gaya mana cewa kai musulmi maƙiyinka kirista, kai kuma kirista maƙiyinka musulmi. Kun bari in tambaye ku, a cikin manya-manyan bankuna masu su da akwai musulmi akwai kirista. Kowace shekara, kamar ƙarshen wannan shekara, za ka ga banki ya tara mun ci riba biliyan kaza. Wa'anda za su raba riban nan fa musulmi ne da kirista. Kun taɓa jin sun yi faɗa? Ba ku taɓa jin an ce an yi faɗa ko an yi bige-bige wajen raba riba tsakanin musulmi da kirista? A'a. Amma sai sun an so riban nan sai su fito waje sai su farraƙa mu. Saboda idan suka bari kawunan mu suka haɗu, in suka bari muka fahimci cewa manya-manyan azzalumai zalunci suna shafar kowa, sun san in muka ɗauki matakai wallahi ba zai musu daɗi ba, ba za su mu ba. Sai mun yi da gaske wallahi. Wallahi musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya mu yi ma kanmu ƙiyamun laili, mu zaɓi shugabanni masu inganci. Yanzu misali, musulmin da ya zaɓi gurɓataccen mutum ko gurɓataccen gwamna ko gurɓataccen sanata ko gurɓataccen ɗan majalisa ko gurɓataccen shugaban ƙasa, duk inda yake a duniya wallahi ya ji kunya. Ga misali, Angela Merkel, shugaban ƙasa ce ta Germany, shekara 16 sai tana shugabancin ƙasa. Wallahi da kanta ta ce ban ƙara nema, na gaji. Shekara 16 ta ɗago Germany daga inda take na ƙasa ta kawo ta a cikin manyan-manyan ƙasashen duniya wanda kowa ya san Germany ta ci gaba. Ta fitar da mutane daga cikin talauci, ga tsaro, ga kwanciyar hankali, ga natsuwa, ga kuma son ƙasa. 'Yan Germany suna son ƙasarsu. Cikin shekara 16 da ta mulki, sunan fati ɗinta Christian Democratic Union. Tana alfahari cewa ƙungiyarta ta siyasa ƙungiya ce mai rassa, mai jihoji a cikin koyarwa addinin musulunci. Akwai wata ɗabi'a a Germany, in ka gama shugabanci, ko kansila kai a Germany, ko gwamna, ko ɗan majalisa, ko shugaban ƙasa, ran da za ka sauka ga suna da suka da ita, sai an ta zagayawa da kai. Idan ka kansila ne, sai an ta zagayawa da kai anguwarku, sai a saurara ihu ya fi yawa ko tafi ya yawa. Kowa na gani, idan ihu ya fi yawa ba ka kyauta musu. Idan aka yi tema tafi aka miƙe tsaye, ka canza rayuwar su ne maka godiya. Angela Merkel wannan shekara ta sauka bayan shekara 16. Aka yi aka yi ta sake koma ta shiga ce ba ta komawa. Da ana zagawa da ita cikin gari, mutane suna ta kuka.
Suna ta kuka, wasu suna ta tafi, wasu suna kuka suna tafi. Duk inda aka zaga haka, da aka zo wajen bayanai na 'yan jarida, tana zaune, sai wata mata ita ga ta ce mata, "Uwar gida Angela Merkel, tambaya ta farko gare ki shine, na lura cikin shekara 16 da kike shugabancin ƙasar nan, na kiyaye na auna rigar ki uku. Me yasa ba ki sa kaya masu kyau irin na sauran shugabannin ƙasashen duniya?" Ta ce musu, "Ai ni ba na zo ba ne fashion parade, kuma ba na zo ba ne kwalliya. Abin da ya kawo ni, na zo ne a ƙarƙashin tuta ta addinin Kirista in yi ma mutane aiki, in fitar da su daga cikin talauci, in taimake su, in share masa hawaye, in fitar da su daga cikin kunci. Ba abin da ya kawo ni kenan ba." Sai wani sake tambayar ta, "Angela Merkel, mun lura cewa wannan gida da kike zaune kafin ki zama shugaban ƙasa, don ta yi minista sau biyu, ta yi 'yan majalisa kafin ta shugaban ƙasa, ta yi minista na mata da yara, ta yi minista na muhalli, sannan ta yi 'yar majalisa kafin ta shugaban ƙasa. Ka ce gidanki da muka sani na fil azal, ɗaki gidan na mai ɗaki uku, mun ga a ciki kike har yanzu, me yasa bai kashe gidan gwamnati ba?" Ta ce, "To a bani buƙata, ni dai ina da gida mai ɗaki uku, da ni ɗaki na ɗaya da namiji na." Ta ce, "Ban da 'ya'ya, 'ya'yan mijina daga wajen wata mata ba sa zama tare da mu, saboda ka ban buƙatar ɗakin gidan da ya wuce gidan da ke ciki, shi yasa ban shiga ba." Sai wani sake tambaya, ta ce, "To mun ga a cikin gidan wannan ma ba mai aiki ko ɗaya, ba mai shara, ba mai wanki, ba mai guga, wace muku hidima?" Ta ce, "Ni da mai gida na muke yi, in yi wanki, ya yi wanki cikin dare." Amma sai aka ce, "To me yasa cikin dare? A'a, me yayi wanki da rana?" Ce, "To me yasa ya tuƙi da?" Sai, "Saboda mashin ɗinmu na wanki muna gudun kada mu kunna shi da daddare idan makwabtan mu ya hana su bacci. Shi yasa zai zo ya wanki da rana, ni kuma da dare in goge kamu, don kamu ba su da yawa."
Bari ya gama magana sai a
"To wa ke shara?" Ta ce, "Ni ke shara wani lokaci, shi kuma ya goge." "Wa ke dafa abinci?" Sai, "Mu ke dafa abinci mu da kanmu."
Taro ne da Allah ya haƙuri, sai na tashi sai a kira.
Don Allah, don Allah, ba mu ji kunya ba. Musamman musulmi ya kamata mu ji kunya. Wannan fita fito ta ma addinin ta, tace tana ikirar addinin ta ne. Yanzu idan ka ɗauki kansila, in ka ɗauka, ba ka iya ɗauka akwatin kayansa a kansila, ba ka iya ɗauka akwatin kayansa, musamman a ce ya shekara 2, 3 yana kansila, ba ka da ƙarfin ɗauka akwatin kayansa. Sai dai daga ƙarshe za ku ga bayan ya gama kansila, bayan shekaru, za a ga ya sa wata riga sunanta "Na taɓa yin kansila". Ya ake gane ta? Za ku ga duk ta cinye, amma aiki na nan. Ita ce ake cewa na taɓa yin kansila.
Malam fa ya fi awa ɗaya.
Bare ka ce kana nema akwatin wanda ya ɗan majalisa shekara 8 ko shekara 10 ko shekara 4. To bare ka ce kana neman haga a dakar gwamna ko ta sanata ko ta ɗan majalisa, ko kuma ka ce kana so ka ga wardrobe ɗin shugaban ƙasa. Ina magana shugaban ƙasa musulmi na kowace ƙasa. Amma kun dai ji yadda wanda ke da kishin addini ta addinin ta aiki, ta mutanen ta aiki. Ta bar baya ba kura. Radda ta bar shugabanci wani shekara, sai ga ta je departmental store tana sayan 'yan kaya ita kadai da 'yan jaka a hannu. Ba ta ci nanin ba, nanin ba za ta ci ta ba. Ba ta ci haƙƙin kowa ba, ba ta saci kuɗin kowa ba. Roƙonta aka yi, ta ce wallahi ba za ta ci gaba. Ya kamata shugabannin addini na Kirista da Musulmi a Najeriya, wallahi ku kalli kanku, ku je ku sa madubi, ku kalli kanku a cikin madubin nan. Ku Ku ne wa'annan wa'anda ke kuka idan kuna wa'azi. Ku ne wa'annan wanda kuka la'anci wasu gwamnatocin baya. Ku ne wa'anda kuka yi bore, kuka yi muzahara. Ku ne kuka jagoranci mutane zuwa gidajen gwamnati kuna kai koke, kuna zage-zage. Ku ne kuke wa'azi na la'antar mutane, shugabanni. Sai ku tambayi kanunku, idan ku ne sai kuma ku tambaye kanku. Yanzu abin da ake yi ya sha bamban da abin da aka yi a da kuke zage-zage. Kun natsu da abin da halin da mutane suka ciki yanzu. Kun amince, kun yadda cewa rayuwa na da daɗi yanzu saboda ku rayuwarku ta yi daɗi. Kuma ba ina magana dukkan malaman addini ba ne, a'a, wallahi akwai malamai masu tsoron Allah, wallahi akwai masu ƙana'a, akwai masu kamewa a cikin Kiristoci da Musulmi, kuma akwai na kirki a cikinsu, kuma akwai wanda abin nan da aka ciki yanzu ya nemi masa zafi, ya dame su, sun rasa yadda za su yi. Amma akasarinsu,
Ka san timing me ya faru? Kana timing ɗin shi.
mafi yawa daga cikinsu, waɗanda suka taka rawa wajen la'antar gwamnatocin baya tun daga zamanin Obasanjo suke zage-zage,
Ba ina ta kallon agogo na sai na ƙara. Ka san yana magana, kana presentation ka interrupting ɗin kuma normal.
amma sun yi shiru yanzu saboda miyarsu ta yi ja, hawayensu ya ƙafe, ba sauran kuka yanzu.
Bari dai ina timing ɗin shi.
Sun iya sa manya-manyan riguna, sun iya hawan jib jib jib, sun iya zuwa Dubai, London, America da Umra da Cairo da India, duk sun iya zuwa. Sun iya zuwa manya-manyan asibitocin ƙasashe wajen neman lafiya da su da iyalinsu. Sun iya ɗaukar 'ya'yansu kai 'ya'yansu ƙasashen waje. Ba su da sauran matsala. Matsalarsu shine me yasa aka sa masu ido kamar arziki akan su faru, ko me yasa ba za mu sa muku ido ba? Su matsalar su yanzu wa'annan mutanen, me yasa aka sa masu ido? Me yasa ake reference da su? Me yasa ake magana su? Saboda wallahi kun kunyata mutane. Saboda kun ci amana Allah, kun ci amana manzo sallallahu alaihi wasallam. Ku ne muryoyin mutane, amma muryoyinku sun dishe.
11:08 ya fara, na duba.
Ku ne hasken mutane, hasken ku ya dishe.
Amma dai samu
Wurin ku ya kamata a kai kuka, kun hana, kuma kun kankane.
Zai timing.
Akwai wani ma da aka ce mishi, me yasa baka wa'azin ɓannan da aka cike? Zai zama ina dama in je in ga hukuma, in ga shugaban ƙasa, in ga gwamna a cikin sirri in mashi wa'azi. To a lokacin da kake nema ma gwamna ko sanata ko shugaban ƙasa ƙuri'a, ba ɓoyewa kai ba, ba gida ka kira ɗalibanka ba, mun bari kawo a cikin masallaci kai magana. Kuma in gaskiya ne ka je kai ma ɗan majalisa ko sanata ko gwamna ko shugaban ƙasa wa'azi, sai ka zo akan mumbari ka ce mutane, jama'a, sunana malam wani, kamar da kuka san mu game da faɗin gaskiya, na je na ga gwamna wani ranan kaza ga watan kaza da ƙarfe kaza, ga shaidu, da ni da wani da wani mun je mun mashi wa'azi, mun ce mashi, mai girma gwamna, a matsayinmu na malaman addini yan uwanka musulmai, mun zo mu gaya maka cewa mutanen jihar suna cikin bala'i. Mun zo mu gaya maka cewa jami'an da ke aiki ƙarƙashin ka suna sata kuɗaɗen mutane, suna nan suna gine-gine. Sannan muna so mu gaya ma kai ma gidajen da kai ginawa ba daidai ba ne ba, da kuɗin mutane kai gina, saboda kafin ka hau gwamnan nan baka bakin kowa, baka bakin komai. Sai ka faɗa. In gwamnan nan ba gaskiya ba ne ba zai mai da ma raddi.
Waye ka ce waye wancan?
In gaskiya ne zai yi shiru. Ta haka ne za a yarda cewa ka je ka yi wa'azi a hukuma.
Waye malamin koko wanda ya shigo yanzu? A Bello.
Amma malamai sun yi shiru.
Akar makalla, ka manta wani abu ai, ko da kike ka raga mashi ne. Shi cewa yi wancan dan ba musulmi ba ne muka je muka yi mashi.
Ai ga wannan ai ta biyu ce.
Oke, kana nan da
Shi wannan kwanan nan ya ce ya je. Sannan akwai wanda aka tambaya aka ce mashi, akar mukalla, mun ji ka kayi shiru, baka magana adalci, baka magana ihsani, baka magana cuta da rara shi yanzu, amma kai da sai ce ai wancan da muka yi saboda shi Kirista ne. La hawla wala quwwata illa billah.
Wannan kuma musulmi ne namu. Wannan abin da ka faɗa, wallahi Allah ya isa, ba shi ba ne matsayin musulunci. A musulunci duk wanda ya abin da ba daidai ba, ko limamin Madina ne, sai an gaya mashi ba daidai ba ne, ko wane ne shi. Kuma ka manta cewa akan hakkin Kiristan nan, kai wannan malamin mai son zuciya, za ka shiga wuta. Kuma har in ka samu dama kana cewa ka zage shi ne, ka yi inkarinsa ne saboda shi yana Kirista, baka ba da aya ba, baka ba da hadisi. Dan shi Kirista ai renonsa ake a musulunci, ko?
Gaskiya ne.
Ana renon zukatansu ne, ana ba su kariya ne, ana taimakonsu ne, ana rarrashinsu ne.
Gaske. Gaske.
Kalmomin da za ka yi amfani da su ma ka kausa akan musulmi, an hana ka amfani da su akan Kirista, saboda ƙoƙarin ka nuna cewa ba ƙiyayya kake tsakaninka da shi ba, cewa shi ɗan uwanka ne. Fahimta sai ta ku sha bambam. Da haka za ka rene shi. Kila ma hakkin wancan abin ne ya dawo mana yanzu, ba mamaki. Akwai masu kiran cewa a fasa Najeriya da yawa, musamman mutanen kudu, musamman Kiristocin Najeriya. Ga saƙo: wallahi idan Najeriya ta fashe, babu wata ƙasar duniya da za ta ɗauki baƙuncin mutum miliyan 200. Na rantse da Allah. Kuma duk wanda ke tunanin idan an fasa Najeriya ya tsira, wallahi tallahi ya je ya kanka sai makansa kiyama lalle bai tsira ba. Ita fashewar ƙasa fa ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ka rasa gidanka, baka ta gida. Ka rasa motarka, baka ta mota. Ka rasa mashin, baka ta mashin. Ka rasa wajen aiki, ba ta wajen aiki kake ba. Ba ka neman iyayenka wallahi ko ya'ya, daidai kamar tashin kiyama. Kowa ta kansa zai yi. To Nijar za ka faɗa yunwa ta ida kashe ka, ko Togo za ka faɗa 'yan bindiga su ida kashe ka, ko ina za ka tafi? Ƙasar Turai gaba ɗaya amma 'yan Najeriya fenti ja, ba ɗan Najeriya ɗaya da ƙasar Turai za ta ɗauka. Duk waɗanda ke ingiza mutane cewa a fasa ƙasar nan, musamman Turawa, ku 'yan Najeriya, wallahi billahi kada mu biye Turawa. Bature na son ƙasarsa, Bature bai taɓa cewa a fasa ƙasar shi ba, babu. Amma ana mutanenmu ingiza mai kan turuwa, kuma abin ya har ya fara shigowa cikin mutanen arewa musulmi cewa a fasa ƙasa, kowa ya ta kansa. In an fasa ƙasa, hatta addini da kake takama da shi, wallahi sai ya gagare ka. Dan ba a yin addini a cikin tashin hankali. Addini yana cin gaba ne, yana ci gaba ne a lokacin da ake zaman lumana da kwanciyar hankali. Sallah sai ta gagare ka. Kuma yanzu a cikin aikin nan ma a ce mutum yaya ake yin sallar fargaba? Kila in ba Malam Sani Isa a nan ciki ba, ko ni ban iya kawo muku sharuɗa, ban iya kawo muku ladubban. Ya ake yin sallah lokacin da ake yaƙi? Ya ake yin sallah lokacin da ake cikin tsoro? Sai dai ma ya ƙara mana ilimi. To kuma sallar nan fa ita ce kawai kake takama da ita, ta gagare ka saboda an fasa ƙasa. Kuma me ka tanada da kai ce a fasa ƙasar nan? Ba abin da ka tanada. Saboda ka wallahi mu makan mu kiyama lalle, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Najeriya, babu ita. In kuma akwai wanda ke da wata ƙasa wuce Najeriya, me ko a yaƙe yaƙe ka kwashe kayanka da kai da iyalanka ka zo mun ƙasar mu koma ƙasar mu. Amma mu muna son ƙasar mu wallahi, kuma muna alfahari da ƙasar mu. Abin da ke damun mu, miyagun shugabanni da miyagun mabiya. Eh, akwai miyagun shugabanni, akwai kuma miyagun mabiya. Miyagun shugabanni su ne wannan ruwan zafin da aka ɗora a cikin tukunya ya tafasa. Miyagun mabiya su ne da gishiri da Da daudawa, da magi, da albasa, da tarugu, da tumatir. Su ne miyagun mabiya. Miyagun shugabanni su kuma wannan ruwan zafi da aka ɗora akan tukunya.
To ina miyagun malamai aka makalla?
Ai duk suna ciki. Eh, kila ka samu mugun malamin shine magin, ko kuma shine tumatirin, ko kuma shine albasa, ko kuma shine tarugun. Ai ɓannar da malami yake a cikin mutane, shi ɗan kaɗa ke finsa. Eh, in aka samu mugun malami a cikin mutane, ko mugun malamin addinin Kirista ko na musulmi, abokin taɓargazarsa sai dai shaiɗan. Saboda me? An riga an yarda da shi, an amince masa, murya tana tasiri kuma ana ganin ba zai zalunci ba. Muna fatan Allah ya kawo mana mafita.
Amin.
Allah ya kawo mana mafaka.
Amin.
Allah ya kuɓutar da mu.
Youngest millionaire.
Allah ya cece mu. Kuma Allah ya sa mu kalli madubi, mu kalli kawunanmu. Mu gane cewa shin mu ne? In mu ne kuma haka muke son ganin kawunanmu? In ba ma so sai mu tambaya wani mataki wanda shine taken wannan zaman na yau. Wace rawa za ka taka? Wace rawa za ki taka? Wace rawa za ku taka wajen ceton Najeriya, wajen kuɓutar da Najeriya da 'yan Najeriya daga halin tashin hankali, talauci, yunwa, fatara, ƙasƙanci, fargaba da rashin tabbas? Tambaya ce wadda duk kun san ansa, ka san ansa, kin san ansa, kun san ansa, ni ma na san ansa. Ba na buƙatar in ji ansa daga wurinku, ku ba kanku ansa. Wa radallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel.
Dr. Mahadi Shehu kenan, a sake tafa mashi da Allah.
Amma.